Mutane na, yau maganan na yau, maganan da nake da shi na yau, ina so dai mu tattauna wani abu, kuma ina bukatan comment ɗinku, advice, ku yi advice a comment section. Kuma kuna da wani tambaya dai, sai ku yi tambayan nan, kuma yanda za ku iya taimakawa, yeah. To me ya faru dai? Hmm? Wani babban yaya ne ya mun magana a one of my social pages, a pages ɗina. Sai yake mun magana wai, okay, da farko dai ya fara magana, ya fara tambaya na wai ko ina na san wani lawyer. Na ce lawyer dai, ana neman lawyer, na san dai da akwai wani matsala dai, saboda in babu matsala ba za a neme mu ba. Na ce a lafiya, me ya faru? Na ce okay, in lawyer ne, ina da na san lauyoyi a nan wajen, and also I'm also a lawyer. Na ce ni ma lawyer ne, but ba a nan wajen bane ba. Na ce to ina dai ina aiki da lauyoyi a nan wajen and working towards having my own qualification in yi SQE exam ɗina. Sai ya ce wai okay. Sai na ce wai lafiya, me yasa yake neman lawyer? Sai yake gaya mun wai yana da wani matsala ne, yana so dai a yi reviewing ɗin bail charges and bail conditions ɗinsa. Na ce bail condition, me ya faru? Sai ke gaya min wai wata yarinya ne da suka haɗu so uku ɗin nan, coincidence according to him, wai ta kai ƙaransa wajen police station, wai yana stalking ɗinta. Na ce a duk tunani na wasu mutum ko yana so dai su yi soyayya ne, kun gane? Na ce a kuma kawai nake tunani. Na ce to okay. Na ce stalking for what reason? Sai ke gaya mun wai dama sun haɗu so uku, sai ya mata hi, shikenan, bata amsa ba. And the next one, na farko dai da ya ganta ya mata hi, na biyu, na uku din nan, the third time da ya mata hi, bata yi responding ba. Da ta yi responding kawai sai ta fara faɗa. The next thing da zai gani shine wai su 'yan sanda suka yi inviting ɗinsa zuwa police station. Na ce police station? Na ce okay, the first one is that is she white, like fara ce ɗan nan wajen? Ya ce a'a, baka ce. Na ce okay. Na biyu kenan, minor ce? Because of suna da jiki, suna girma da wuri, kun gane? A nan wajen suka ga yara 16 ko 15 ko 14 sun yi bulun-bulun. Sai na ce wai, sai yake gaya mu wai a'a, she's around 24 to 30 years. Na ce okay, she's matured. Sai na ce wai to taya? Sai na fara tambayansa wasu questions ɗin nan as lawyer, like ina so dai kawai dai in ji facts ɗin nan. Sai na ce wai okay, me ya faru? Taya kuka haɗu? Me yasa ka mata magana? Kun gane? Because I was just wondering and look for answers domin in gaya wa su senior lawyers ɗina yanda za su yi, su senior colleagues ɗina yanda za su iya taimaka masa. Saboda ya ce wai ba za a yi relaxing ɗin bail conditions ɗin ba sai da lawyer, lawyers ne kawai za su iya relaxing. And because this is stalking, ya kai police station, is already a criminal case, kun gane? It's a criminal case and it's the state that will do that. Sai nake gaya masa, na ce okay, this is already a criminal case. Na ce wai okay, but what are the bails condition da kake so dai a yi reviewing? Sai ya ce wai za a dinga cewa zai dinga reporting to the police station every day, every day, ya rubuta, mai ake kiran shi, ya yi signing, kuma da akwai restrictions da wuraren da zai tafi, da zai iya shiga, da zai ana haɗuwa da yarinyar nan. Na ce okay. Sai na tambayi babban senior colleague ɗin nawa, like my senior. Sai nake tambayan sa, okay, ga abubuwan nan da ya faru, and sai yake gaya min wai normally is 2 days, kwana 2 kawai ake bukata dai ka shiga, ka je ka dinga signing in just Monday and maybe like 2 days dai in a week. Na ce wai, na ce ah, but this is affecting his job. Sai yake gaya min wai no, okay, ina mas da nake masa magana, sai yake gaya min wai for it to be every day, that it's something that is like serious. And na cewa he needs an interpreter that I can actually interpret, zan iya interpreting, and shi tunda yana da qualification a nan wajen, shi yayi representing. So sai daga baya dai sai yake gaya min wai for him to be going every day signing, definitely yana da ba shi da takarda.
Wai for it to be every day, like Monday to Friday, it's possible ba shi da paper. Na ce ba shi da paper ko legal, ba shi da takardu. Wai in je in tambaye shi, it's possible ba shi da takardu. Saboda shi wannan mutumin nan is an immigration lawyer. Immigration lawyer expert ne. Na ce okay. Sai da muke na fara magana, nake tambayansa, sai ya bani labarin full gist. Well, gist da shi ya gaya mun kenan. Sai yake gaya mu wai damar sun shigo ne, sun zo asylum. Ok, su zo su wai sun shigo tare, is thinking wai fuskanta looks familiar da wanda suka haɗu maybe a Italy da suka shiga Europe tare through jirgin ruwa, through boat kenan. Na ce wai ok. Sai labarin ya fara, sai na fara arranging komai da komai a kaina. Wai ok, da ya ganta da suka shiga Italy, wai daga Italy sun shigo da UK. Wai da suka shigo UK sun shiga wajen asylum, sun je sun seeking for asylum, and ya ganta, wai yana wai fuskanta is familiar to someone da ya gani during that journey process din nan da suka yi making ɗinsa from Africa to Europe har zuwa UK nan da za su zo su nemi asylum. Wai so that is it. Wai so da ya ganta dai yana mata magana ne domin ya mata magana, like just to say hello, like maybe just to have a conversation or maybe to strike a friendship or just anything. But let's just assume dai wai it can be anything, it might have any reason wai yayi musu yayi magana da ita. To na ce wai okay, ta ya su police station muka yi maganganun nan dai suka yi just long, and bana so dai I should dive in, and still ina bukatan advice ɗinku me zai yi. But abin da advice da aka bani dai da na masa magana shine wai you should just allow the government su nemo masa interpreter because he has the right to an interpreter because he does not understand English, and also su nemo masa lawyer because they need to get a lawyer, prosecution ne. Ko a Nigeria ma da akwai legal aid, a nan wajen ma da akwai legal aid da wai if you cannot afford a lawyer, they will get you a lawyer. When it's a criminal case, the court will get you a lawyer and it's free. But in ka yi, if you get a lawyer by yourself, in ka yi employing din lawyer da kanka, zaka biya and it's very huge. So duk surutun nan, mutane na, abu guda biyu zan yi magana a kansa shine wai na farko, a nan UK, Europe ko any continents da ba Africa ba ne ba. Ban sani ba about Arab countries, but let's say Africa. If it's not Africa, kun ga a Africa, let me go back to Nigeria, da akwai ladabi, da akwai ko ma ka wuce tsofaffin nan su manya-manya akan titi baka gaishe da su ba, problem ne, za a ce ba ta da ladabi, ba ta da biyayya. Eh, ko gane? Kuma cikin addinin namu shine wai good relationship with one another, da akwai brotherhood. Kun gane? Ana hulɗa da mutane, ana harka da mutane, muna da majalisa, ana maganganu. Amma dai ana wajen mind your business shine number one rule da aka koya mu a na wajen. Ko ka haɗu da mutum da ka gane wai mutumin nan me, wallahi ba maka murmushi ko ba ma fara magana ba, kai ma ka yi tafiyanka. Kowa a nan wajen ana harkansa ne. Ina da neighbors a nan wajen da ba san ya gidan nasu yake ba. In kin gaishe ni in gaishe ki, in baki gaishe ni ba na yi tafiya ta. Ina harka na, kowa na harkansa. So that is it. Nan wajen mind your business ne. Ba wai farare kawai ba, adda baƙaƙe. Saboda da akwai wasu ma, da akwai lokaci da na ga wata tsohuwa ga jakakuna ɗin ta je shopping. I was pushed in je in karɓa hannunta. Na ce, "Ah, this woman is suffering, ba san inda za ta je ba." But kawai na tuna wai mind your business. If anything happens, za kai za a kama, ni za a kama. And the best thing is just to mind your business. Da yayi minding din business ɗinsa ne, all this will not happen. Na farko kenan. Matan kuma, gaya muku, mata a nan wajen, you need to be very very careful da su because anything can happen. Su za su yi believing ɗinsu. In mace ta ce wai an yi raping ɗinta, ko ita ɗin ne ta yi raping ɗin shi mai gidan, shi namiji ɗin nan, shi namijin za, mace ɗin za a fara me, ita za a fara believing, za a yarda da ita. Any small misunderstanding, za su iya kira police, is harassing me, is affecting my mental health. Za ka dinga jin mental health.
I'm emotionally damaged. Kun gane? Psychologically affected. So za ka fara jin turanci daban-daban, a fara wani kuka. So you need to be very careful. Ko soyayya za a yi, wallahi you should be very careful. Kun gane? You need to know the age. Ke shekara nawa ne? You should think about it. Kina secondary school ne ko college? You need to verify. Zan yi video ne akan batun soyayya a nan wajen. So you need to be very careful. Dan Allah mutane na, especially maza, dan Allah ka a shiga harkan mutane. Ka yi harkanka daga gida zuwa makaranta, daga makaranta zuwa aiki, ka koma gidan naka. Shi yasa is advisable in kana da mata, akan wai kai kaɗai ka shigo nan, ka zo da iyalan naka ku zauna tare. Kun gane? Ka je daga makarantar aiki, all the friendship should end a wajen aiki. In kana nan kana jin labarai daban-daban, zaka gani wasu ma ko a wajen aiki ne suna magana dai, maybe an yi magana ko maybe sun haɗu dai, meye suna friendship, maybe namijin ɗin ya ce mai ba zai yi ba, meye zai iya haɗa wani abu dai ta yi cooking and they should just find for a way to sack that man. Okay, this one is not abin da ya faru ma a wannan. Ina aji dai, ina koyar da yara a nan UK, a secondary school ne. Kawai da nake musu magana, sai na ba su aiki, suna aiki dai, na yi zamana da na zauna ina ɗan wasu abubuwa dai akan tebur, sai na ji yarinya tana min magana, ta ce, "Miss." Na ce, "Me ya faru?" Sai ta gaya mun, "Miss." Na ce, "A'a, lafiya miss, what's going on?" Sai take gaya mun wai that boy, kuma yaron da take gaya mun shi bai iya turanci ba sosai and Pakistani ne. Ya ce wai that boy yana kallon kasa, yana kallon pant ɗinta. Na ce, "Pant?" Na ce, "How come?" Kai, na ce, "How come are you looking at her pant?" Ya ce mun, "No, why he just picked his pen." Na ce, "Picked his pen?" Sai na kalle ta, na ce, "You are putting on leggings. Na farko, kafafuwanki a rufe yake, so how come is he looking at your pants? How did you know he's looking at your pants? How come is he looking at your pants? You put on leggings because he picked a pen, so he cannot pick a pen again. So whenever he picks a pen now, he's looking at your pants. So why did you put on leggings? Why are your leg crossed?" Sai ta ce, "Miss." Na ce, "I don't want anything. Bana so in ji wani surutun banza. Kowa ya shiga harkansa." Sai na ce, "Bana son surutun banza. Kowa ya yi harkansa. Ta je ta yi aikinsa, ta je ta yi aikinta, shi ma ya yi aikinsa, and everyone face your work." To imagine. Okay, because I'm even black, I'm even trying to support. Ba wai ina supporting ba, because I know that suna blackmailing very easily, suna da kikisi, like sun san yadda ake blackmailing ɗin mutane sosai. So that is why we need to be very careful, mutane na. We need to be very careful. Don Allah, in kana nan wajen, kai namiji especially, ko kuna da yara, kuna da maza, please a san yadda za a yi a taimaka. Shi yasa zaka gani da akwai movies da zaka gani real life story da wani ya riga ya yi spending ɗin 30 something years in prison saboda macen ta yi masa ƙarya, ta yi ƙorafi wai he raped her, he did this, he did that, and it's a black. Kun gane? Mutanen Africa ne ko black ne, mu ce wai black ne, immediately za a yi tunani wai we are criminals. So we are prone to all this. To shi yasa dai abin da ya kawo mu ne, we should focus. Don't lose focus. In ka zo ka yi karatu ne, kana so dai you establish yourself, please don't lose focus. Ka yi abin da ya kawo ka, babu ruwanka wai kana flexing, saboda when the repercussion comes, ba za ka san yadda za ka yi ba. Eh, to mutane na, a taimaka, a taimaka, a yi me, a san yadda za a yi, a lura da komai da komai. Dan Allah, ko a wajen aiki ne, babu ruwanka. Wallahi wanda ya gaishe ka ne ka gaishe shi, babu problem. A nan wajen ba gaishe ka ba, ba lack of home training ba, ba za a ce wai kai sallama lada ne. Wallahi mutumi na, in ka yi sallama ba amsa ka, wallahi ɗauki fuskanka. In ka gani ba, in an maka sallama da murmushi, kai ma ka yi murmushi. In an yi maka da fuska daban-daban, kai ma ka yi da fuskan nan. Babu ruwanka, kowa ya shiga harkansa. Kada ka sa kowa wai a fara sa ka cikin wani magana, wani wahala. Don Allah a taimaka. Abun na ƙona min rai, na ce wai to zan yi bidiyo ɗin nan domin kuma da if you see yourself any position ɗin nan, please be mindful. Babu ruwanku da wani abu.
Babu ruwanku da wata. Wallahi ko kun gani dai ga jikin nan na wani iri, wallahi the next thing you know that ka sani dai, ah, this person needs help. Kada ka je kusa da wani abu. Ka kira 911, ka kira su. In ka kira 911, you can see something, ka yi describe in this situation ɗin nan, su zo su ɗauki abin nasu, babu ruwanka, ka yi tafiyanka. Ka kira 911, ka yi tafiyanka. Ko kana tafiya, "Hi, ah, how are you? Kana babu ruwanka. Saboda yanzu ka ce wai kana son yarinya, a ce wai minor ce kuma eh bro ba, astagfirullah, kuma gashi nan tana da boyfriend, amma dai ba a ce wai minor ne. Su ma suna samun ciki at very early age, ba a ce wai minor ne. Ba za su ce wai minor ne when it involves their own people, but when it involves an outsider or black, sai a ce wai bai sani dai minor ne. So we need to be wise up, we need to wise up. In kuna da wani tambaya, a saka shi a comment section. In kun mun tambaya, zan yi video a kansa, zan amsa. Wani ma yana da abubuwan da ni ma nake yi, za mu je aiki, ga iyali, ga yara, ga kuma content. Dole sai na samu lokaci da zan zauna in yi focusing, in yi abubuwan da ya kamata dai in yi. Ya kuka ji da video ɗin nan? Wani lesson kuka koya na farko? And number two again, wane me zan ce, wane advice za ku iya bayar? Kun gane? And ku gaya mun kun samu maybe wannan irin experience ɗin, kun taɓa facing irin su challenges ɗin nan, ya kuka ji da challenges ɗin nan, and how did you overcome the challenges? Haɗuwa na alkhairi insha Allah. Ta ku ce Hadiza, ko ku manta ku danna like, ku yi commenting, kuma ku share. Assalamu alaikum.